Gabanin mu kutsa cikin shirin kai tsaye, ga wani rahoto mai muhimmanci da muka same shi yanzu yanzu cewa babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori ƙarar da Abdul Jabbar ya shigar gabanta. Kotu ta yi umarnin a ci gaba da shari'ar da ake yi a kotun Sarki Yola, kuma ta ci tarar Abdul Jabbar naira miliyan 10. Kuma shi ma lauyan Abdul Jabbar wanda ya shigar da ƙarar an ci tararsa naira 100,000 domin ɓatawa kotu lokaci. Cikakken labari zai zo daga baya, rubutawa a Waisu Al'arabi Fage Jibi social media a social media Kano State. Wannan shine abin da muka samu na rahoto game da ɗaukaka ƙara da Abdul Jabbar yayi. In ba ku manta ba, ana ta tataɓarza tsakanin lauyan Abdul Jabbar da na gwamnati a kotun Sarki Yola da ke Ƙofar Kudu da ke jihar Kano, inda shi Abdul Jabbar ɗin yake ganin duk tuhumar da ake masa ba haka ba ne, ƙage ne, yarfa ne. Hakan ce ta sa ma ya ɗaukaka ƙara. Ga abin da ya faru yanzu ya kai ga an ci shi taron miliyan 10, shi kuma lauyan an ci shi tarar naira 100,000. Wannan shine iya abin da muka samu. Ƙarin bayani idan ya zo kamar da suka faɗa za ku ji. In an samu wani bidiyo da su cikakkun bayanai za ku ji. To Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ka tsare mana zukatanmu da harsunanmu, domin dama kullum harshe shi ke jefa mutum cikin wahala. Duk wahalar da mutum ya tsinci kansa a rayuwa galibi za ka samu sharrin harshe. Abu na gaba da za mu gabatar shine abin da ya shafi batun Malam Baffa Hotoro. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabani tsakanin al'ummar musulmai ba bakon abu ba ne, kasancewar tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sukan yi saɓani, annabin yana raye sai su koma wajen annabi sai ya fahimtar da su haƙiƙanin abin da yake shine gaskiya cikin abin da suka yi saɓani. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai sukan yi ijtihadi, sukan yi ƙoƙari wajen fahimtar wani nassi ko wata aya cikin abin da ba su samu bayanin sa ba kafin manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, ko dai saboda sanda annabi ya faɗi hukuncin abin sahabi wani baya nan, ko kuma yana nan amma ya manta. Da yawa ana samun irin wannan. Wannan sai janyo sahabbai sukan iya saɓani a cikin wasu masail da suka shafi alfuru', hukunce-hukunce na ibada. Misali, tsakanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu da sauran sahabbai sun yi saɓani wajen fahimtar ayar suratul Ma'ida, shin tana nufin wanda ya janaba ya iya taimama idan bai samu ruwa ba, ko ba zai iya yin taimama ba? Wannan sabanin sananne ne a cikin littattafan fiqh. Amma cikin abin da ya shafi aqida, za mu ga cewa gaba ɗaya sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna kan aqidar Ahlus sunna wal jama'a har zuwa tabi'ai, har ƴan bayan su aqidar Ahlus sunna guda ɗaya ce. Ahlus sunna ba su saba a cikin abin da ya shafi aqida ba sai cikin wasu ƴan mas'aloli ƴan kaɗan. Misali, shin manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba a cikin al-Isra, sanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi? Shin da zatin sa aka yi ko da ruhin sa, ko a'a iya ruhi ne banda zati? Duka waɗannan mas'alolin saɓani da ba su shafi usul na aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba, duk da yake suna ciki amma ba sa cikin usul ɗin. To kaga kenan aqidar Ahlus sunna wal jama'a guda ce. Hatta rabuwar kai da aka samu tsakanin Izala ɓangaren Kaduna da ɓangaren Jos saɓani ne kawai na shugabanci, bai shafi taba aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba. Gaba ɗaya Ahlus sunna al'umma guda ce, suna tafiya ne akan fahimtar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yan shekarun nan wata fitina ta kunno kai wacce take ta ƙara gawurta, shine saɓani tsakanin jumhurin Ahlus sunna da wani ɓangare na Ahlus sunna mabiyan Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, waɗanda suke tafiya akan fatawoyinsa, suna da ra'ayoyi waɗanda suka ci karo da ra'ayin jumhurin Ahlus sunna a wasu abubuwa. Misali, ba sa ganin halaccin wani malami ya tashi akan mambari da sunan zai yi nasiha ga shugaba ko ya ja masa kunne ko ya masa martani, sawa'un wannan shugaban adali ne ko azzalimi. Sai dai jumhurin Ahlus sunna suna ganin yanda tsarin da demokradiyya ta zo da shi yanzu ba iri ɗaya ba ne da tsarin addinin musulunci. Ba irin waɗannan shugabannin ba ne za a ce ba a gaya musu gaskiya akan mambari. Hatta waɗancan na lokacin musuluncin an faɗa musu ba ko ina ne ya dace a yi shiru ba, maslaha ce take kira da a yi magana akan mutum akan mambari ko a ƙi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bayi ga saɓani tsakaninsu da malamai. Sai dai wani abu da ake tuhumarsu da shi, sun hana aiwa shugaba martani akan mambari, amma kuma su suna haiwa mambari suna martani ga manyan malamai irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, irin su Sheikh Awwal Albani, malaman da ke raye waɗanda duniya ta sallama musu a ilimi irin su Dr. Muhammadu Thani Umar Musa alaihi rahmatullah, ba su tsira daga martaninsu ba. Abin mamaki, wani yaro ne matashi mai raunin shekaru da raunin ilimi zai iya yi wa waɗancan malamai martani da sunan ilimi. Wannan ya janyo rabo kai, ya janyo hatsaniya tsakanin Ahlus sunna wal jama'a.
Matashin malamin nan Malam Baffa Hotoro, wanda ya shahara da darussansa da ainihin wato ko muhadarorinsa da yake gabatarwa a shafin sada zumunta wajen yin raddi ga 'yan ɗariƙa a mafi yawan lokuta, tare da yin martani ga 'yan uwansa 'yan Ahlus sunna cikin mas'alolin da yake ganin sun saɓawa tafiyarsa. Yana kiransu da suna sururiya, kamar da su kuma suke kiran janibinsu da almadakhila. Ba shakka wannan abu ne mai tada hankali a ce al'ummar musulmi kuma janibin Ahlus sunna an samu wannan sabanin. Hakan ce ta sa wasu daga cikin matasan sunna suka tsaya domin yin martani ga Malam Baffa Hotoro. Daga cikinsu wani matashin malami mai suna Malam Nura Musa Harun Al-Misri ya bugi ƙirjin Baffa Hotoro da ya fito su yi muƙabala. Yana ƙalubalantarsa da ya zo su yi muƙabala akan wata takarda da ya rubuta mai taken At-Tayyarul Madkhali Juzurun wa Afkar. A cikin wannan takarda ya gayyaci Malam Baffa Hotoro da ya zo su zauna zaman muƙabala wacce aka rubuta da sunan Ma'ahadu Darul Ulum, Darul Ulum Institute, lamba ta 39 Mokwa Road, opposite Makarfi Road, Kaduna State, Nigeria. Lambar email address darululum@gmail.com. An rubuta takardar kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Daga Nura Musa Harun Al-Misri zuwa ga Adam Zubairu Baffa Hotoro. Bayan takarda da na rubuta na kuma gabatar da ita ga ɗaliban ilimi a garin Daura, jihar Katsina, a ranar Asabar 27 ga watan 8 shekara ta 2022 mai taken At-Tayyarul Madkhali Juzurun wa Afkar. Labari ya iso mana na surutai da ka gabatar da sunan mayar da martani a gare mu. Bisa haka nake gayyatar ka tattaunawa ta musamman, munazara wacce zan shigo har garin Kano. Ranar Litinin 22 ga watan 2 shekara ta 1444, wacce ta daidai da 19 ga watan 9 shekara ta 2022, daga safe zuwa abin da hali yayi. Waje an tanadi wurin zama wanda sanar da shi zai zama bayan an amsawarka, wanda sanar da shi zai zama bayan amsawarka. Idan ka iya amsa wannan gayyata, ka sanar da wakilanmu da suka kawo maka wannan takarda a rubuce ko ta hanyar sauti. Allah ya samu dace. Muna sauraro daga gare ka akan lokaci. Nura Musa Haruna Almisri, 18 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan Septemba shekara ta 2022, Kaduna, Nigeria. Wannan ita ce takardar da suka rubuta suna kalubalantar Malam Baffa Hotoro da ya fito su yi muƙabala. Sai dai Malam Baffa din ya amsa wannan kira da aka yi masa a inda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta mai suna Sheikh Baffa Hotoro, ya ce, mun amsa wannan gayyata bisa ga sharuɗa guda biyu kawai. Na farko, za a gudanar da wannan munazara a babban masallacin 'yan sururiya da ke ƙofar gadon kaya. Wannan shine sunan da suka raɗawa ɓangaren jumhurin Ahlus sunna da suka saba musu, kamar da su kuma suke kiransu da suna almadakhila. Yake cewa da ke ƙofar gadon kaya mai suna masallacin Usman bin Affan, ko kuma masallacin Malam Abdul Wahab mai suna Khulafa'ur Rashidin. Sharadi na biyu shine Nura Musa zai kare takardar da ya rubuta mai suna At-Tayyarul Madkhali Juzurun wa Afkar ta hanyar karanto duk abin da ya jingina wa 'yan madakhila daga littafan Sheikh Rabi'. Ga lambar waya ta idan sun amince. Sannan ya rubuta waɗannan lambobin, ya ce rubutawa Baffa Hotoro Kano. Take anan mutane suka yi ca akan wannan rubutu, inda a daidai lokacin da na ɗauko wannan rubutu a shafin sa an samu kimanin mutum 420 sun danna alamar like tsakanin masoya masu goyon baya da waɗanda suka sanya alamar dariya da sauransu. Sannan an samu comment 321, sannan an samu mutum 64 sun yi sharing a daidai lokacin da na ci karo da wannan rubutu. Haka mutane dai suka ci gaba da tofa albarkacin bakin su a ƙarƙashin wannan rubutu na Malam Baffa Hotoro. To jim kaɗan bayan wannan rubutu nashi mun samu wani bidiyo wanda matasan sunna suka saki, wanda ga dukkan alamu martani ne ga waɗannan sharuɗa da shi Malam Baffa Hotoro ya sanya, inda suka bayyana dalilan da yasa ba za su zauna a gurin da ya ambata ba a cikin wannan bidiyo wanda zan sa muku a yanzu.
Tsakanina ni Nura Musa da kuma Baffa Hotoro, kuma mun tura mai takarda bina'an akan nema da yayi. Bayan mun yi daura a Daura, ya yi raddi, ya ce zai mun raddi, sannan kuma in na shirya ko a ina ke zai zo ya same ni. Da lokacin da ya raddin ma yana cewa cikin daren nan inda za a kira shi a waya a ce ya zo Daura inda aka yi raddin to zai zo. Alhali lokacin ni kuma na riga na bar Daura. Saboda haka har yake ce mun ni matsoraci ne, saboda haka na je na yi daura amma kuma an zo za a tattauna da ni na ce ban da lokaci. To alhamdulillah mun zo Kano jiya, kuma tun kafin mu zo din muka ba da takarda aka kai gidansa a matsayin ana gayyace shi ya zo a tattauna bayan karatu da muka jiya. Kuma a jiyan ya ce zai zo. Mun yi da shi ƙarfe 10, mun zo gurin nan tun kafin 10, wasu daga cikin masu sun zo gurin nan tun ƙarfe 9:30, amma bai zo gurin nan ba sai 10:15.
Bayan ya zo gurin nan, abinda ake magana na tattaunawa shine yana so ya tattauna da ni musamman akan muzakirar da na yi at-tayyarul al-madkhali juzurun wa afkar. Saboda haka duk wanda yake neman gaskiya to bai cewa wai dole ga inda za a tattauna, domin guri ba shi yake haddada waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba. To ya sa wani sharadi cewa dole sai a masallaci na Malam Abdul Wahab ko a gadon kai za a kula fa'urar shirin za a zauna. Kuma ƴan uwa wanda suke su ne a tsakani suka yi amsa saboda ana so a zauna din. To amma wasu dalilai yasa ake ganin cewa a samu wani guri ba masallaci ba. Kuma muka zo gaban masallacin muna kyautata zaton cewa da gaske ke yana so a yi mutane bayanin gaskiya, domin duk mai neman gaskiya baya sharɗanta cewa ga inda yake so a zauna, domin guri ba shi yake hada da gaskiya ko ƙarya ba. Tattaunawa da bayani da hujja, ko a ina aka zauna za a iya gane gaskiya, za a iya gane ƙarya. Bawan Allah nan ya zo ya ce shi dole in dai ba a cikin masallacin Malam Abdul Wahab ba za a zauna ba, saboda wai shi in ba haka ba to ni bai san wa nake wakilta ba. So kuma shi na tambaye shi, shi wa yake wakilta? Ya gaya min wanda yake wakilta kuma su wa suka turo shi. Na ce ni ban wakiltan kowa, takarda ta ka ga gani. A lokacin da ga takarda na ka tambaya wa nake wakilta kafin ka mai raddi? Mutumin da ya ma raddi ya zazzage ka akan takardarka, ai tun farko da ka san cewa ba za ka tattauna da ni ba sai ka san wa nake wakilta, da kaga takardar bai kamata ka yi raddi ba, ko ba haka ba ne? Kuma bai kamata ka ce zaka zo daura ba. A lokacin da ka ce zaka zo daura, ka tambaya wa nake wakilta? Baka tambaya wa nake wakilta ba. So amma yanzu bayan ka zo ga ni ga kai wajhan li wajhin, ka zo mu je a zauna. Taku ne ba yawa tsakanin masallacin da inda za a zauna, yan takuna ne. Amma yake ce wai dole sai wai na gaya mai wa nake wakilta, kuma su wanda nake wakilta din su za su ba da gurin da za a zauna. Alhali shi bai gaya mana wa yake wakilta ba, kuma ba mu ce shi ma wanda yake wakilta su ba da takarda ba. So daga yan uwa kun gane wannan bayanan da aka yi ajiye ne muka fahimci cewa bai da amsa. Damun duk mai neman gaskiya a bayanan da in aka saurari bayanan jiya, to duk tambayar da yayi da ma wanda bai bi jiya an bashi amsa. So yana neman hanyar guduwa ne. Kowa ya ga yanda ya zo ya gudu. Saboda haka Baffa Hotoro ya ji tsoro, kuma mun bashi tambayoyi duk da ya ji tsoro ya gudu. Ga tambaya zan bashi, kuma na bashi lokaci ya kawo mana daga kan Ibn Taymiyyah har zuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana littafi na aqida ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da yake cewa al-inkaru la'alani yana cikin manhajin khawarij, kuma rashin inkarin alani yana cikin aqida ta Ahlus sunna, kuma duk wanda yayi inkarul alani ya zama ba khawarij. Wannan shine tambayar da muke jira kai ka mana wata fatawa ta wannan zamanin, domin ana maganar salafiya ne, duk abin da zaka yi to kana da magabaci akai. In dai salaf sun yi magana kan matsala to mun wadatu daga wata fatawoyi. Idan kuma salaf ba su yi magana ba to ya aka yi zama addini? Kullu ma lam yakun yawma zaka al-yawm dinan falaysa la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin magabata ko ba zai zama addini ba a wannan zamanin. Saboda ka yan uwa ku shaida, mun jira shi wajen minti 30 ko awa 1 muna jiran shi, amma kuma ya zo ya gudu, ya samu damar da zai yi zilliya, wai ya ce dole sai an shiga masallaci. Mu kuma muka ce a'a, ga guri nan kusa da masallaci ne, saboda nan mutane suna ibada, suna karatun Qur'ani, za mu zai yi muna cikin abin nan din lokacin sallah ya zo, ko baka ba ne? Muka ce can babban gida ne babu kowa, za a fi tattaunawa cikin natsuwa, amma ya ce ba za a tauna ba, ya gudu. Saboda ya gudu, sai da Baffa Hotoro ya gudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdullah Abdulwahab Abdullah, ɗaya daga cikin limaman masallacin Khulafa Rashidin. Gaskiya da farko dai ni ba ma san za a yi wannan ba, ma'ana na san da zaman amma ban san a Khulafa Rashidin za a yi ba. Kuma lokacin da aka sanar da ni za a zo a yi, na yi shirin fitowa in gana an gyara wajen a zo a yi ba tare da sanin cewar a nan ɗin za a yi ba kai tsaye. Ƙaba ƙausai na au adina aka kira ni aka ce in zo a duba waje. Na zo kuma sai kwamiti suka ce to gaskiya saboda maslaha su ba za a zo a yi wannan abun a nan ba, kuma ga gyaran speaker da ake yi da sauransu, saboda uzurrukan da malamai suka faɗa ba suna sake maimaitawa ba. A lokacin na tashi, ɗaya daga cikin malamai, Malam Anna'is, ya kira ni ya ce min to lallai lallai a tanadi waje shi ma ƙabu ƙausai na au adina. Na san yadda zan yi a cikin unguwa, na je na nemi wani gida Da muke amfani da shi muke yin karatu, wanda wani bawan Allah ya ara mana, na ɗauko mu kullum ko wanka ban ba na fito saboda mahimmancin wannan abu. Na kama hanya muka je da Malam Anna'isi, na buɗe gida. Yanzu haka na sa ana can ana sharewa da zummar a zo a yi wannan abin, a yi shi cikin kwanciyar hankali, a gama cikin kwanciyar hankali. Dalilin bayani na ba wai don tsoro ba ne, don kafa hujja ne. Allah ma yana kafa hujja a ko'ina. Mu ma muna so mu kafa hujja ne cewar an shirya yin abin nan ba tare da wani cin zarafi ba, tare da cin wani mutunci ba. In shi manufarsa yana so ya taka mu ne, ya taka malaman mu a garinsa, ya ci ya wuce wurin, to wannan abin fa ba wai harka ce ta da zaka zo ka ce wai kai musu da malaman mu ka ci galaba akan su ka je kai suna a duniya ba. Idan manufarka Allah ce, Baffa Hotoro, ka zo a zauna a yi magana ta Allah da Annabi, ka fitar da hujjarka, ka fitar da hujjojinka, ka fitar da hujjojinsa. Amma zancen wai a masallacin Malam Jafar, a masallacin Malam Abdurrahman, duk shi ba shi ba ne ba. Ko a tsakiyar dajin Falgore za a yi wannan abin, ka zo a zauna, ba matsala ba ne ba. Hati burhanaka, hati burhanaka, yauwa ko ina. Da haka ni sako gare ka, Baffa Hotoro, na san za ka dawo, kuma na san za a zauna da kai, kuma duk shure-shure ba ta hana mutuwa, kuma duk abin da za ka yi ka je ka yi. Duk wani mataki da kake so a ɗauka nauyin da za a yi a zauna da wani shirye-shirye, mu a shirye muke yi. Mu abin da muke so kawai shine al'umma su fahimci gaskiya. In mu ne da gaskiya su fahimta, in kai da gaskiya mu ma mu fahimta, musallama. Assalamu alaikum.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Wannan shine abin da yake wakana yanzu. Abin da muke jira mu ji, shin Malam Baffa Hotoro zai amince? Dan ya amince, a ina zaman zai kasance? Idan Allah ba mu lokaci, za mu kawo muku wannan shiri insha Allahu ta'ala na wannan zaman muƙabala da za a yi.